Anya. Kamar kin san na tashi ina jin yunwa. Baƙar yunwa ma.
Subhanallahi malam, me ya faru?
Da me kika yi wannan girki? Ba dai Dahir Kori ba ne.
Haba malam.
Haba malam kamar ya?
Amma malam, da na je ni shagon haka ya ce min duk kamfani ɗaya ne.
Kin min girki da abin da zaki cutar da ni. Bari ki ga da baki. Ba kwa bincike ne. Ba za ku je inda za ku sai abin da zai taimake ku ba, sai ku je ku sai abin da haɗa haɗa wanda zai cutar da ku. Isa ku cikin warware. Ainihin Dahir Kori kenan. Mazubansa ya bambanta da wancan. Mazubin wannan da mazubin wancan ba ɗaya ba ne. Ku kula da Dahir Kori, shi na daban ne, kar ku biye ma ‘'yan ɓaren-ɓare ma masu yawo da wani suna cewa Dahir Kori ne. To ba Dahir Kori ba ne.
Hattara, akwai wasu yanka makuri zauna da suke amfani da sunan Dahir Kori suna damfarar masu sayayya. Hajiya, Alhaji, ku lura tsaf, Dahir Kori duniya ne.
Akwai ɗanɗano Dahir Kori idan kun aza.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Abdullahi, mai cibiyar magani ta Alƙalam Islamic Medicine. Cibiya ta Alƙalam ta tanadi ingantattun magunguna na matsalolinku na yau da kullum. Ina masu matsalar istimna'i wanda yake janyo kankancewar gaba, saurin inzali, sakewan jijiyoyin gaba da yawan mantuwa da rashin ƙarfin gaba. Wa'annan magunguna su ne magunguna wa'anda muke bawa masu matsala ta istimna'i. Dukkan irin illa da matsalar da ya ja maka, insha Allah kai amfani da shi a cikin kankanin lokaci za a rabu da dukkan wa'annan matsaloli. Wannan shine magani wanda muke bawa masu matsalar ƙarancin maniyyi, tsinkewar maniyyi, kuma matsalar rashin haihuwa. Wannan magani shi muke bayarwa, da izinin Allah a yi amfani da shi za a rabu da wannan matsala. Ina masu matsalar sanyi, infection, gonorrhea, syphilis da ma dukkan nau'o'in sanyi. Insha Allah wannan magunguna su muke bawa masu matsalar sanyi, a yi amfani da shi a rabu da wannan matsala baki ɗaya. Wannan magani shi muke bawa masu matsalar ciwon hanta. In dai ciwon hanta ne yake damun ka, duk irin illoli da matsala da ciwon hanta yake baka, kai amfani da wannan, insha Allah za a rabu da wannan matsala. Wannan magani shi muke bawa masu matsalar sikila. Insha Allah aka yi amfani da shi tsawon wata ɗaya, da izinin Allah za a rabu da wannan matsala. Masu matsalar ƙwalsa kuma mun tanadi wannan magani ne domin ku. Wannan magani ana amfani da shi ne da zuma. Insha Allah in dai matsalar ƙwarsa ce mai sa kumburin ciki, riƙewan baya, riƙewan haƙarƙari da ma ciwon jiki ko ciwon kai ko zafin jiki, insha Allah za a rabu da wannan matsala. Masu matsalar diabetes, bi ma'ana ciwon shuga, masu matsalar cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV, kuma dukkan mun tanadi ingantattun magunguna domin ku. Na masu matsalar typhoid, malaria, dukkan ku ban barku a baya ba, mun tanadi wa'annan magunguna ne domin ku. Alƙalam Islamic Medicine mu ne ake wa laƙabi da sai an gwada akan san na ƙwarai, saboda ba ma yin cuta daban magani daban. Sai mun tabbatar da abin da yake damunka kafin mu baka magani. Akwai magunguna da dama waɗanda ba mu ambace su a nan ba saboda ƙarancin lokaci. Insha Allah ga duk mai buƙata zai iya tuntuɓar lambobinmu ko kuma ya mana magana kai tsaye ta WhatsApp. Zai iya ziyartar ofishinmu da ke nan cikin garin Kano a nan ƙarshen Zoo Road, Sheka 'yar Kasuwa Plaza, ko kuma brancinmu da ke cikin garin Kaduna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ke ce sanadin farko, sannan ke ce sanadin komai.
Da zuciya da maganiya a cikin suwa ya cancanta. Abinda zuciya ta so a lokaci ya bambanta. Gudan jini da kwarjini ganin su ya wuce santa. Farin gani da bakin gani a dole za su bambanta. Zamiya sarƙaƙiya idan mutum ya kintata, dole sai an daina hanzari in ba za ma ja da baya ba.
Tashi sarkin bacci.
Me haka? A haka ake tashin mutum?
Wane irin tashi kake so ma yarinya ta bata ya ƙwaya ɗaya har ka zo ka samu kana ta bacci? Ni na kasa tsaye na kasa zaune ko dan ni na haife ta. Wannan wace irin rayuwa ne a matsayinka na uba? Wannan ya dace? Ai wallahi ko ita ce ta da yanzu na gaya mata baccin ka kake ba za ta so ka ba wallahi. A'a.
Kin gama ko za ki kuma ɗora wani abu?
Zan ƙara.
To ƙara.
Ai abin da zan ƙara ba wani dogon abu ba ne, na rantse da Allah malam idan ba za ka fita neman ta ba wallahi zan ɗauki jabi na in kaɗa in tafi neman ta ko da takalmi a ƙafa na ko babu.
Ai kin ga hanyar nan ko?
Eh.
Kin ganta nan. To taku ɗaya biyu uku in kika yi ba da yawuna ba, kuma ina tabbatar maki da cewa sai ranki ya ɓaci. Me yake damunki? Wanne abu ne yake damunki? Ni ba ƴata bace, ko kina tunanin ba na son ta? Yarinyar nan kes ɗinta yana wajen 'yan sanda. Sannan na sa ana addu'a a masallatai da kuma tsangayu wajen malamai suna ta addu'a. Allah ya bayyana ta. Kuma da kike cewa ita ce guda ɗaya, lokacin da Allah ya ba mu ita kin sani? To lillahi wahidul qahhar, wanda ya sa ta ɓata shine zai da mana da ita da izininsa in Allah ya yarda da yardarsa. Kuma ina so ki sani, ki san wani abu. Wannan duk ɓaɓatun da kike yi, wannan duk ɓaɓatun da kike ni ma ina jin sa a raina. Ina jin ciwon ɓatanta. Kuma ki sani ni ma na yawata na yawata da kaina da kafata lungu da sako, ko sai na zo na gaya miki na je guri kaza na je guri kaza, har ni ma na gaji. Shine na zo nan na kishin gida. Idan da baccin nake yi na sosai ai kwanciya zan yi, amma kishin gida fa ne saboda gajiyar. Shikenan sai ki raina min ni abin da na yi.
Yanzu ba nan ya kake son yar baya da cuta mata kuma zai yi magana.
A kina jina, tun da kin hana ni baccin ana na yawanta na gaji na zo na zauna kin hana ni baccin, bari in tashi in tafi masallaci ci gaba da lazumi, kuma na yi baccin a can iyaka mana.
Ke ce sanadi zuciya ba ta iya ɓoye komai ba.
Ka shiga rububi kai ma gaba ɗaya.
Umar, kai yanzu banda abinka.
Na faɗa ma tun da wuri ka fito ka faɗa. Eh, ka tsaya sai wani kwane-kwane kake. Ni yanzu in ban yarda da kai ba, ban san halinka ba, ya zan baka dama haka auri kanwata?
Haka ne, Hafiz. To amma na ji shi kenan, zan yi ƙoƙari kawai na sanar da ita.
Yawwa. Ina za mu haɗu da Jabir ne?
Eh to, ina ga sai dai mu duba ko cikin unguwa kila za mu gan shi. In kuma ba mu gan shi ba, ko a waya sai mu tuntuɓe shi. Ka neme shi.
Ok, to shikenan, haka za a yi. Mun sauri mu je saboda mu same shi.
To shikenan.
Kai, wannan al'amarin gaba ɗaya ya caza mun kai wallahi.
Wallahi mu ma kanmu fa ba kai ba, abun yana daga mana hankali. Jabir.
Ah.
Ai yanzu nake duba ka gida aka ce mun ka fito.
Wallahi.
Kai ce ka fito.
Daga ina kake?
Wallahi wai kaga na je gidan su Hafiz ne.
Gidan su Hafiz kaddi an samu labari akan Jawahir.
A ba samu ba wallahi. Kawai dai na je ganin Maryam ne kuma alhamdulillah na ganta.
Gaskiya iska na wahala mai kayan kara. Yarinya tana matsayin kanwarka, kana santa ba za ka iya gaya mata kana santa ba.
Kaga Jabir, ni fa bai kamata a ce kana faffada min irin wannan maganganun akan soyayya ta ba. Lokaci ne, idan lokaci yayi zan sanar da ita, zan fito fili na bayyana mata irin ƙaunar da nake mata.
Saboda kai kake da lokacin. Sai ka tsaya nan. Ka tsaya nan malamin islamiyyan su ya dinga gaya mata kalamai irin yadda manzon Allah yake gaya ma iyalansa. Wallahi ba a lokacin ko ka faɗa bai da amfani.
Duk na san da wannan. Duk na san da wannan. Amma na tabbata Maryam ma ba za ta ma so mu amsan wani soyayyan wani ba ko wani kai ba ma malami ko ma waye face nawa. Kawai ka zuba ido ka sha kallo, saboda kawai salon ka je ka faɗa a bakin mala'iku su ji su amsa ka ja mun ne asarata.
In dai malamin islamiyyan su ya ɗaga ma kafa ba, in za ka faɗa mata ka faɗa mata, in ba za ka faɗa mata ba malamin islamiyya na zuwa wallahi ba za ka iya ba.
Da Allah Jabir, mu bari irin wannan abin da kai. In dai ba za ka ban shawara ba, kawai ka zuba ido ka kalla, kawai shine.
Na zuba ido.
Shine kawai maganar da nake kallo. Ha. To wani magana malamin Islamiyya.
Takara da malamin islamiyya dai abu ne da yake da matuƙar wahala. Dan ya fi ka sanin Allah.
Kawai in zaka iya min fatan alkhairi kamar in ba za ka ban shawara ba. In ba haka ba kawai ka ja bakin ka ka shiru. Shine kawai.
Malamin islamiyya dai ba zai jira ka ba.
Oh, dan dai kanka aka juyo.
Hello sir. To ranka ya daɗe, alhamdulillahi dai yanzu na gama making team ɗina. Section ɗaya insha Allahu za mu yi musu shigar bazata. Kuma ina kyautata zaton Allah yadda dai komai zai zo to the final order, sir. Ban yi tunanin haka ba, sir. Thank you, sir. Thank you, sir.
Al'umman duniya, sunana Hamza Abubakar, shugaban cibiyar ba da magunguna ta Ansar Islamic Herbal Services. Cibiyarmu ta Ansar tana ba da magunguna ingantattu akan kowane lalura kuma a samu biyan buƙata da izinin Allah.
Ina ‘yan uwana mata masu fama da matsala sanyi na infection ko matsalan fibroid ko kuma matsala ta rashin ni'ima.
Ina masu fama da matsalan cututtukan zamani, cuta mai karya garkuwan jiki. Muna ba da maganin shi wanda zai yi yaƙi da ƙwayoyin cutan kuma a rabu da shi da izinin Allah.
Ina masu aikata istimina'i. Istimina'i yana haifar da matsaloli mai yawa a jikin ɗan adam. Yana haifar da matsala na rashin haihuwa, bugun zuciya, hajijiya, yawan mantuwa, kasala, ciwon jiki, sannan yana taɓa ƙwaƙwalwa. Ina masu fama da matsalan hadda a gurin karatu ko matsala na rashin fahimta. Muna ba da ingantattun magunguna da izinin Allah.
A cibiyarmu ta Ansar muna ba da maganin mai da tsohuwa yarinya. Ina mata masu buƙatan gyaran zamantakewa, muna da sa mai gida nishaɗi.
Ina masu fama da matsala na ciwon ido ko yana ko matsala na hakiya. Muna ba da ingantattun magungunan da za a rabu da shi da izinin Allah. Cibiyarmu ta Ansar ta tanadar wa masu fama da matsalan hawan jini maganin su kyauta da izinin Allah.
Ina masu fama da matsalan ciwon hanta, hepatitis A, B ko C. Ina masu fama da ciwon daji, paralyze da ma dukkanin cututtukan da yake damu. Cibiya tamu mai albarka ta Ansar ta tanadar muku magunguna da za su yi yaƙi da ciwo da cuta domin magance matsalolinku da izinin Allah.
Za ku samu babban ofishinmu da ke jihar Gombe, babban titin kasuwa, Junction Ali Modibbo, Zangina Plaza, saman Beni, shop number 1. A jihar Kano muna Sharaɗa Ja'in.
Daidai gidan man Aliko, Omita Plaza, saman bene.
A Ghana kuwa za ku same mu a Accra, Zango Gaskiya, kusa da masallacin Makafi.
Sannan cibiyar mu ta Ansar tana tura saƙonta a ko ina kuke a faɗin duniya shiga cikin ku cikin aminci da izinin Allah.
Ni dai Alhabib zani.
Wannan wani irin abu ne? Wai sako a ce daga Kano zuwa Kaduna a ɗauki ɗimbin awanni masu yawa ba a samu ba?
Magani Alhabib dai suna nan mun kafa sansani.
Sun kashe wayar ko? Yanzu gaba ɗaya duniyar nan ta lalace. Mutane ba su da riƙon amana da gaskiya, musamman ma a kasuwancin yanar gizo.
Ku kwantar da hankalinku, ga saƙonku ya zo.
Sa ku zo mu je. Samari ku zo mu je.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. To ai ni ba a Habib na yi odan magani ba. Ya aka yi haka?
Wannan da kake gani gaskiya da amana da kuma cika alƙawari sai Alhabib Islamic Herbal Medicine.
Ban fahimci abin da kake nufi ba.
Ku zauna domin ku samu gamsuwa game da cibiyar Alhabib.
A to abin babba ne wayan gozo ma da mu samu guri mu zauna.
Yawan ƙorafe-ƙorafe na marasa lafiya wajen samun tangarɗa game da saƙonnin magungunansu. Shi sa cibiyarmu mai albarka ta Alhabib muka ɗauki ɗamarar gaskiya da amana da kuma cika alƙawari a matsayin takobin yaƙi don faranta ma marasa lafiya da ingantattun magungunanmu ta hanyar tura saƙo su isa cikin aminci tare da tarbar marasa lafiya idan suka ziyarce mu cikin faran-faran da tausasa kalamai a gare su.
Masha Allah.
Yaɗo da ciwon HIV ya yi a duniya, hakan yasa aka gaza samo maganinta. A yayin da a cibiyar Alhabib muna da ingantaccen maganin cutar HIV wanda idan mutum ya yi amfani da shi zai zama jikin shi lafiya ƙalau tamkar bai taɓa haɗuwa da wannan cutar ba.
Dr. Abubakar ya samu ƙwarewa na karantar Science and Laboratory Technology wato SLT, ma'ana ilimin fannin gwaji a kimiyyance da fasaha. Hakan ya ƙara masa ilimin gano dukkan cutar da ke jikin mutum kafin a ɗora shi akan magani.
Daga cikin lalurar da ke damun mu mata shine rikicewan al'ada, wanda kan iya haifar da ƙarancin sha'awa, ɗaukewar ni'ima, ciwon mara da kuma sauransu. Cibiyar Alhabib ta tanadar da magunguna da za su kawar da waɗannan matsalolin, tare da ingantattun maganin rashin haihuwa, infection da kuma sauran matsaloli da ke damun mata.
Muna da maganin hepatitis type A, B da kuma C.
Sanyi, sikila, ulcer da kuma istimina'i.
Haka zalika muna da maganin basir kowane iri ne, muna da maganin ciwon ido, ciwon haƙori, ciwon kunne.
Muna da maganin iska wato sihiri, sammu.
Adres ɗinmu yana nan a garin Kano, wato a titin Gandun Albasa.
Yaya. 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 Don Allah don Annabi yaya ka rage wannan tunanin da kake yi. Ka bi ka sa kanka a tunani don Allah. Tunanin nan fa ba zai taimaka mana da komai ba sai dai addu'a.
Maryam.
Na'am.
Wallahi ni kaina ina so in yi ƙoƙari in ga na daina wannan tunanin. Amma wallahi ba ni da option. Ban san yadda zan yi in daina wannan tunanin ba.
Yaya na ji, amma don Allah don Annabi ka rage wannan tunanin. Tana maraye. In Allah ya yarda ba abin da ya same ta wallahi. In Allah ya yarda. Amma ka yi haƙuri tun jiya rabonka da abinci. Baka samu ka ci abinci ba yaya, wannan wani irin abu ne? Ka yi haƙuri don Allah in kawo maka abinci ka ci saboda an sa dahir kori a ciki kuma na san kana so saboda kai fa mama ɗazu ta sa na je na sayo. Don Allah ka yi haƙuri ka ci abinci yaya.
Maryam, kar ki manta fa, Jawahid fa matata ce fa.
Haka ne.
Yanzu a halin da take ciki ban sani ba ko ta ci abinci, ko ta ƙoshi, ko ta samu ta yi bacci, ko tana cikin wani hali ban sani ba. Ta samu ta yi bacci ko ba ta yi bacci ba, ko an kashe ta? Allahu a'lam.
Tana ma raye. Insha Allah.
Ban san halin da Jawahid take ciki ba. Yanzu Maryam ki ce min wai in daina tunani, ai ba zan iya ba ai.
Yaya, tun jiya fa baka ci abinci ba. Ka taimaka don girman Allah yanzu jin tashin jin ɗauko ma abinci. Ka yi haƙuri ka ci. Wallahi yaya har da dahir kori wanda ka fi so wallahi shi aka sa. Kuma saboda mama ta san kana so na je na siyo ɗazu. Ka yi haƙuri yaya don Allah ka ci abinci. Haka za ka ci gaba da zama tunani zai ta damun ka yaya. In Allah da ko ma tana ina Allah zai dawo da ita.
To, Maryam Allah ya dawo da ita.
Amin ya Allah.
Yanzu dai ba zan iya cin abinci ba. Amma saboda kin sa dahir kori a ciki, an jima kaɗan ki kawo mun zan ci.
To yaya, bari in kawo ma ruwa to.
Ke ce sanadin farko, sannan ke ce sanadin komai. Ke ce sanadi, zuciya ba ta iya ɓoye komai ba.
Ke ce Jawahir ko?
Ni ce, ya aka yi?
Na so in je gidanku ne sai gashi mun haɗu a hanya.
Oh, Allah sarki, sai ki faɗa abin da za ki faɗa, saboda ni sauri nake, ina da inda zan ci.
Gargaɗi gargaɗi. Na zo ne in miki gargaɗi akan Hafiz. Ki rabu da Hafiz. Hafiz ni kaɗai yake so, sannan kuma da ni zai rayu, ni kuma zai aura.
To aikin gani wannan maganar bata shafe ni ba ko? Shi Hafiz ɗin zaki je ki sama ki gaya wa haka, sai ki jera musu waɗannan maganganun, amma ni kam babu ruwana a ciki.
Ai ko ta shafe ki, ko kar ta shafe ki. Mun shafe shekara 3 ne da Hafiz muna soyayya. Don haka daga zuwanki ba zai yi ki ɓata min komai ba.
Me zaki kenan?
Duk abin da zai same ki nan gaba, ki sa a ranki ni ce.
Shikenan. Allah ya baki sa'a, amma ni dai na san aure tsakanina da Hafiz babu fashi.
Za mu gani ai.
Amma in dai Wasila ce ta yi min wannan abu, ta man adalci ba. Wannan wace irin ƙiyayya ce haka? Me na yi miki? Me na yi miki, Wasila?
Ya Umar, kai ne yau?
Wallahi ni ne.
Sannu da hanya. Ya aikin?
Lafiya ƙalau.
Ya Hafiz zan kira maka?
Shi da ki damu.
Ya Umar, Hausawa sukan cewa jinkiri alkhairi ne.
Haka ne Maryam, kin faɗi gaskiya.
To, amma ta wani fannin fa, a bari ya huce shi ke kawo rabon wani.
Ban fahimci ko me kike nufi ba.
Shikenan, babu.
Kar fa yarinyar nan a ce ta fara fahimtar wani abu a tattare da ni. Maryam, ɗazu na zo wurinki. Na yi tsammanin zaki mun wani magana, to kuma sai gashi recent kuma kira kawai. Gashi kin zo kin tsaya biki ce kuma ba. Ya kamata kin mun bayanin me yake faruwa. Ni kin sa hankali na ya tashi wallahi.
Ya Umar, ai ma na ma rasa me zan gaya ma ne.
Kinga, dan Allah ki mun bayani, ni ban fahimce ki ba. You have to say something, please.
Ya Umar, ka san baka faɗa min tun da wuri ba. Kuma jiya ma wani ya zo ya nemi soyayya ta. So ni na ɗau soyayya da kake min kawai irin ta wa da ƙanwa ne. Shi yasa da ya nemi soyayya ta sai na amince mishi.
To amma Maryam, duk abin da shikenan. Shikenan. Allah sa haka ne mafi alkhairi.
Amin.
Ki koma gida kawai. Ba komai. In kin shiga ki gaishe min da Hajiya. Ki ce ina gaishe ta.
Na ɗau za mu shiga ciki ai.
Ah, kawai ba zan zo wata rana. Ki gaishe min da ita.
To za ta ji.
Sai an jima. Ya Umar kenan. Ai yanda ka wahalar da ni akan soyayyarka, ni ma sai na sa ka ɗanɗane yanda nake ji.
Wai ni za su sa a ƙulle a wannan gurin ƙasƙantacciya? Kuma duk wannan abin akan Jawahir ne? Za su gani. Insha Allahu ba za ma su ƙara ganin ta ba na har abada. Sai dai ma a ji ta mutu, kowa ma ya huta.
Salamu alaikum Hajiya. Lafiya na ga kiran wayanki cikin gaggawa haka?
Kaga, ka je gidan nan nawa na bayan gari ka kai min kayan nan. Lissafi na ya zo daidai da yadda nake tunani. Sannan ka je ka sa hoton Hafiz a gabanka. Zan zo in same ka.
Ok, an gama.
Ke ce sanadin farko, sannan ke ce sanadin komai, ke ce sanadi zuciya ba ta iya ɓoye komai ba.
Babbar cibiyar mu Adawa'ul Mufid daban ce.
Wa Afirka cibiyar nan sun ɗauki tuta.
Assalamu alaikum. Sunana Haibat. Muna gabatar muku da cibiyarmu na Dr. Jamilu, mai ba da magunguna ingantacce duk ciwon da yake damun ku. Maganin olsa ko da ya riƙe maka ciki ko baya. Kar ku tsaya a baku wannan labari. Cibiya ɗaya tamkar da goma. Tana ba da magunguna sadidan kala-kala da olsa da kuma sauran cututtukan da yake damun mu. Kar na cika ku da surutu, zan haɗa ku da Dr. Jamilu insha Allah.
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Al'ummar duniya, sunana Jamila Abdullahi, shugaban cibiyar bada magani ta Dr. Jamila Abdullahi. Cibiya ce wadda ta shahara a duk duniya. Cibiya ɗaya tilo wadda take bada maganin ƙwalsa sadidan sahihi, wanda muke aiki saƙo duk faɗin duniya inda kake. Wannan cibiya muna da sahihin maganin da muka tanaza ga masu cutar ƙwalsa wanda ta zama kurorin a jikinsu. Sun buga, sun buga, sun buga, magani ya gagara. Cibiyar Dr. Jamilu za ta baka maganin ƙwalsa wanda za ka sha ta ƙone ta ɗige yadda ka san haki da wuta a ƙyasa a shana ya ƙone. Haka wannan cibiya take ba da sahihin maganin istoma wanda in muka baka za ka sha ta ƙone ta ɗige.
Wannan shine ingantaccen maganin cibiyar Dr. Jamilu.
Wannan cibiya ta Dr. Jamilu muna ba da magunguna iri-iri daban-daban. Muna ba da magani ɓangaren kama tun daga ɓangaren toilet infection, sanyi wanda ke damun ma'aurata mata da maza, ɓangaren istimna'i, ɓangaren masu fama da hawan jini, ɓangaren masu fama da HIV. HIV, duk mutumin da ka sani kana ɗan uwa mai wannan lura ta HIV, ka zo wannan cibiya gurin Dr. Jamilu ko ka kira shi a lambobin wayan shi, za ka iya samun wannan maganin cibiyar Dr. Jamilu wanda ake sha ana ganin biyan buƙata.
Wannan shine kaɗan daga cikin maganin cibiyar Dr. Jamilu.
Kuma wannan cibiya ta dogara da ayoyin Alkur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gurin yin bincike da research wajen binciko muku sahihan magani wanda za ku sha wanda ke taimaka ma garkuwar ɗan adam wajen samun lafiya da kuzari da ƙara samun zirga-zirga, babu rauni, babu kasala. Wanda ke neman mu ko adres ɗinmu, kama daga wanda suke a yankin jihar Kano, muna nan a Zoo Road, daidai gidan ɗan Asabe, nan kusa da ofishin Rara. Wanda suke a wasu jihohi kama daga yankin Katsina, yankin Sufuntuwa, muna nan akan titin kasuwar mata, daidai junction ɗin Fodiya, ana samun mu a nan. Babu isasshen lokacin da za mu bayyana muku sauran garuruwa da sauran ƙasashe irin su Nijar, irin su Kwatano, Ghana, su Burkina Faso, irin su Kamaru, irin su Togo da sauran ƙasashen Afirka da ƙasashen Larabawa Duk muna da hanyoyin da dai ko a ina kake a faɗin duniya, wannan cibiya tana iya aika ma da saƙon magani kuma ya je hannunka cikin lumana, cikin kwanciyar hankali. Wannan cibiya ta ita kaɗai ce tilo wadda take da irin wannan hanyoyi da take aiki da saƙon magani zai je ma a duk inda kake a faɗin duniya.
Babbar cibiyar mu Adawa'ul Mufid daban ce.
Wa Afirka